Barakatuhu. A yau za mu nuna muku yadda ake cancel call forwarding a kan wayarmu. Domin za ka ga cewa wani sa'in ma wani ya shigar ma da call forwarding baka sani ba. To wace hanya za ka bi domin ka cancel duk wani call forwarding da yake kan wayarka? Idan kuna tare da mu a yau za mu nuna muku. Sannan abin da muke buƙata a gunku, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun zo za mu ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa a cikin sauƙi. Da farko za ka zo nan ƙasan Android ɗinka ko kuma wayarka, ko mai keypad ko mara keypad, ka zo gun da aka sa wajen danna wannan kiran. In aka zo sai ka zo ka danna #002#, sai ka danna colon misali. Za ka ga ya sa "Call forwarding service is disabled." To duk wani gu da aka sa ma call forwarding a kan wayan nan, to an yi disable ɗinsa, ma'ana an rufe shi kenan. Yau wannan shine code ɗin da ake sawa a cire wani call forwarding, saboda waƴansu sun dame mu da tambaya, ya za a yi mu cancel call forwarding, ya za a yi wayata ta shiga kaza, ina jin kaza. To da duk wanda bai sani ba, ga code mafi sauƙi nan kamar yadda muka rubuta muku, za ku danna hash, za ku sa 002#. Sannan code na biyu wanda ake cire call forwarding shine za ka iya sa ##21#, sai ka danna kira. Za ku ga ya sa "Call forwarding erasure was successful." To call forwarding an goge, an samu nasarar goge call forwarding, shine abin da yake nufi. Yauwa, kar ku manta idan yau kuka shigo ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.